Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Yanda za ku yi moving na application da kuka yi downloading daga Google Play Store zuwa kan wayarku ko kuma zuwa kan memory wayarku. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka dinga samun sabbin bidiyo a koda yaushe da zarar mun ɗora. Kamar yadda na faɗa, yadda kuka sani, application idan ka ɗauko shi daga Google Play Store, yawanci za ka ga sai dai ka install ɗinsa, baya zama akan memory. Misali, ko da wani zaka turawa, sai dai ka tura masa direct, sannan sai ya dawo da shi, shine zaka samu damar da aka yi moving ɗinsa zuwa inda kake so. Wannan matsalar tana damun mutane, kasancewar ga application da ka ɗauko shi daga Google Play Store, amma da zarar kuma ka zo za ka yi ƙoƙarin mayar da shi kan wayar ka ajiye shi saboda gudun wata rana kar ya gudu application nan ko ka neme ka rasa shi, sai ka rasa yadda za ka yi. Wasu sai dai su tura abokanansu sannan su dawo musu da shi. Idan sun dawo musu da shi, nan ne za su samu damar kai shi folder da suke so. To, a cikin wannan bidiyo za ku koyi yadda za ku yi moving ɗinsa akan wayar ku ya koma kan memory. To, abin da ku yi ana, akwai application mai suna, yawancin kowace waya akwai shi, application mai suna Phone Master. Wannan application za ku iya ɗauko shi idan babu shi akan wayar ku. Bayan kun buɗe wannan application, zai kawo cikinsa kamar haka. To, a nan gurbin akwai inda aka rubuta file move, gashi kuna gani kamar nan. So wannan application ba iya wannan ne kaɗai amfaninsa ba, yana da amfani sosai da sosai. Misali, wajen clear data na sauran apps, sannan da clear na wayar gabaki ɗaya ta yi scan ɗinsu. Baya ga haka, wannan application za ka iya uninstall na application daga nan, sannan ba tare da app locker ba za ka iya amfani ka rufe application ko ka sa masa security duk a cikin wannan application. Amma yanzu da wannan abin da kawo mu, za mu shiga nan file move nan, za mu danna. Bayan mun danna, za ta kawo mana abubuwa kamar haka. To, nan na farko akwai image, sannan akwai audio, akwai video, haka zalika akwai installation package, to sannan kuma akwai large files. To, za mu shiga nan ne saboda shine application da muka install ɗinsa direct to Play Store, daga Play Store muka install ɗinsa. To, za mu danna nan wurin kenan. To, da mun danna, waɗannan su ne application da muka install ɗinsu daga Play Store direct kenan. To, za mu danna kamar haka nan, sannan misali in wannan muke so mu yi moving, to in wannan muke so, duk wanda in suna da yawa za su jero maka su anan, sai ka yi tick ɗinsu. To, gashi nan inda aka rubuta move to SD card, sai mu danna move to SD card. To, yanzu gashi kamar haka, file ɗin ya rubuta mana move successful, ya yi successfully, sai mu danna OK. To, shikenan, yanzu haka mun mayar da shi wannan application kan memory kenan, yana kan SD card. Saboda haka da mun tashi dubawa, idan mun je memory cikin folder mai suna Phone Master, za mu gan shi. Ƙarshen wannan darasin kenan, da fatan kun ji daɗinsa. Na gode.
Assalamu alaikum warahmatullah. A ‘yan uwa, mun zo muku da wata sabuwar channel wadda wasu ‘yan uwa suka buɗe mai suna Zamfara TV. A wannan channel za ta riƙa kawo muku abubuwa daban-daban kamar irin hakan ga fannin programming da fannin technology na zamani, sannan kuma da in online form, da kuma za ta riƙa yi muku practical akan hacking hakan ga. Sannan kuma za ta koyar da kuwa yadda za ku creating ɗin website wanda za ku aiki da programming da wanda ma ba za ku aiki da programming, da kuma yadda za ku hosting ɗi ne online, da kuma application ku sa shi cikin Play Store don ku riƙa samun kuɗi. Wannan shine channel ɗin, ga yanan Zamfara TV. ‘Yan uwa, ku danna mana subscribe da alamar.